Jama'a, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan fage tamu, wato Voice It with Asma. A inda ni Asma Gambo nake kawo muku labarai masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. A yau za mu ci gaba ne da labarin Zan Rayu da Ke, episode 11 da episode 12. A sha sauraro lafiya.
Mun haife ki, mun tarbiyyantar da ke, mun ilimantar da ke, yanzu kuma za ki zama bango a rayuwar waɗansu.
Taskira, asirin mai ɗaki.
Zan Rayu da Ke, episode 11. Kallonta ya yi cikin matuƙar ɓacin rai yayin da ya hankaɗa ta gefe ɗaya. Ban yi mamaki ba, kuma na san zaki abin da ya fi hakan. Da na san rashin tarbiyyanki ta kai haka, da ban yi gangancin aurenki ba. Ana cewa bincike na da mahimmanci a cikin aure, ashe abin da ake gudun mana kenan. Ni gidanmu ba hakan taso na ga mahaifiyata tana wa mahaifina ba, saboda haka ba zan biye miki ba. Ya furta yana shirin barin wurin. Ya sake waiwayowa ya kalle ta yana faɗin, kada ki ƙara jifan Fatima da munanan kalamai, domin sai yau na ƙara tantance asaran da na yi da na bi zaɓin zuciyata. Wucewa ya yi ya bar mata wajen yana jiyo ta tana faman masifa da maganganu marasa daɗin ji. Cikin hanzari Firdausu ta faɗa bedroom ɗinta ba tare da ta ɓata lokaci ba, ta ɗauki wayarta domin kiran Mimi cikin kuka sosai tamkar za ta shiɗe. Tana jin Mimi ta ɗauki wayar ta ƙara rushewa da kukan da ya fi wanda take yi. Hankalin Mimi ya matuƙar tashi, jin ɗiyarta tana kuka sosai. Da ƙyar Firdausi ta iya saita kanta ta ba Mimi labarin duk abin da ya faru. Ran Mimi ya fi na Firdausi ɓaci. Cikin kakkausan murya ta ce, ki shirya, zan aiko a ɗauke ki, ki haɗa kayanki sosai, ba gajiya da ke muka yi ba. Aure sati 2 an fara tozarci da zagi, har ya fara haɗa ki da wata banza can? Idan tafiya ya tafiya, nan gaba dukanki zai fara yi. Gara tun yanzu a yi ma abin tufkar hanci. Maza ki dawo gida ki zauna kafin mu dawo daga tafiyan da muka yi. Ba za ki koma ba har sai ya zo ya tsuguna ya nemi yafiya akan abin da ya maki. Mimi gaba ɗaya laifin Ahmad take gani. Cikin ƙaramin lokaci, Firdaus ta shirya babban akwatin kayanta domin komawa gida. Bayan wajen awa ɗaya da yin waya da Mimi, sai ga direba ya zo ɗaukan Firdausi. Akwatin kayanta ta ja har zuwa falo, bata ko kalli Ahmad ba, wanda ke cin abincin da ya yi takeaway ɗin shi. Ta zo ta wuce shi fuska ɗaure, hakan ya sa ya bi ta da kallo, ganin ta fito sanye da mayafi a kanta, hannunta riƙe da ƙaton akwati. Fita ta yi har da bugo ƙofan falon da ƙarfi sosai. Ahmad kuwa cikin mamaki yake, miƙewa ya bi bayanta. Ganin tana shirin shiga motar gidansu ya sake bashi mamaki matuƙa, ya ƙara jin takaicin yadda har aka iya turo mata mota takanas tun daga gidansu da sunan tayi yaji. Shi bai kai ƙaranta ba, amma ita bata ji kunyan faɗi a gidansu ba. Wato za ta yi yaji da sanin iyayenta kenan. Shi bai ce ta koma gida ba, sai ita ce za ta yi yaji. Hakan ya sa ya ɗaga muryarsa sosai yadda za ta jiyo shi, ya furta. Idan kika sake kika bar gidan nan, to kada ki kuskura ki dawo sai an koya miki iya girki da kuma ilimin zaman aure. Firdausi kuwa ko kallo bai ishe ta ba, domin shiga mota ta yi ba tare da ko kallonsa ba suka fice. Fatima ce zaune a ofis ɗinsu misalin ƙarfe 12 rana, aiki take amma sanyin AC da aka cika a ofis ɗin ya hana ta sukuni. Hakan ya sa zazzaɓi mai zafi yake shirin rufe ta. Sosai take jin sanyin na yin tasiri a cikin jikinta, duk da ƙatotuwan rigar sanyin da ke sanye a jikinta, ta san cewa da gayya ake cika esin saboda sanin ba ta son sanyi. Sanin jikinta baya iya jure sanyi suke ƙura esin har zuwa ƙarshen shi tun daga safe har a tashi aiki. Wannan ne ɗabi'ar mutanen ofis ɗinsu saboda tsananin mugunta da rashin imani. Kasa jure sanyin ta yi, duk da a ranta ta ƙudiri ba za ta ƙara musu magana a kan su dinga ragewa ba, saboda ko ta yi maganar bai da amfani, ba ragewa suke yi ba. Su kansu hakan na cutar da su sau da dama, amma sun gwammace su cutu gaba ɗaya. Dama mutum ba zai taɓa cika cikakken mugu ba idan bai yi wa kansa mugunta ba.
Duk da kasancewar lokacin ana tsakiyar sanyi, wato hakan ya isa ya sa su dinga ragewa, amma ina. Ganin tana cutan kanta ya sa ta kalli abokan aikin nata ta furta, "Don Allah ku taimaka a rage esin nan, wallahi ina cutuwa, ku daure ku rage." Rufe bakinta ke da wuya, Oga Umar ya yi jarab ya cafke. "Mu faranta miki mu kuma mu cutu ko? Ai mun fi ki yawa, Hajiya Fati. Duk ranar da ake faman zubawa a waje, idan mutum bai sha AC ba me zai sha? Idan wannan ƙaramar rigar sanyin ta jikinki ba ta kare miki sanyi, ki dinga zuwa aiki da babban bargo. Ato, ban baki a ɓoye ba, ba na iya jure zafi." Ya furta har da ƙara ɗaura fuska sosai. Hakan ya sa sauran 'yan adawan nata suka ƙara mara mishi baya. Zainab ce takaici ya cika ta, ta kasa daurewa sai da ta tanka musu. "Lallura dai tana kan kowa, ita ma ba ita ce ta ɗaura wa kanta ba, Allah ne ya ɗaura mata ba wai don baya son ta ba. Ku kanku idan kuna ganin kun fi ƙarfin ya jarabce ku, to ai kuna da yara, kuna da ƙanni, kuna da ‘yan uwa, babu wanda ya fi ƙarfin tsallake hukuncin Allah." Ta furta yayin da ta miƙe da kanta tana shirin kashe esin gaba ɗayansa. Ta sake furta cikin ruwan masifa, "Kuma AC sai an kashe sa don ubansa. A yau dai sai na kashe esin nan kowa ma ya huta. In ga kuma wanda zai hana ni. Wallahi idan babba bai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyan nana shi da ƙasa ba. Haba dan Allah." Fatima ce ta katse Zainab ganin abin na neman zama rikici kasancewa ta marasan hayaniya. "Zainab, dan Allah ki bar musu, ba na son tashin hankali, ki bar musu kawai." Riko hannun Zainab wacce ke faman masifa da su Oga Umar ta yi tana lallashinta. Kowa ya sani matuƙar zaka ji faɗin Zainab da masifanta, to idan ka bincika an taɓo Fatima ne. A rayuwarta tana matuƙar ƙaunar Fatima. Allah ya haɗa jininsu sosai. Zainab irin ƙawayen nan ne wanda samun su ke da matuƙar wahala a irin rayuwarmu ta yau. Da zuciya ɗaya take tare da Fatima, amma duk da haka ba ta jin ƙyashin gaya mata gaskiya duk ɗacinta, sannan kuma ba ta taɓa yarda a ci amanan Fatima a kan idanunta ba tare da ta tsawatar ba, saɓanin irin ƙawancen da ake yanzu na ganin ido. Allah ya sa mu dace. Fitansu waje ke da wuya, Oga Shamsu ya kalli Oga Umar. "Ni fa Fatiman nan tana burge ni, ko kaɗan ba ta da girman kai, wai ya za a yi ne mutumina, ko za ka shige min gaba ne?" Ya furta yana kallon fuskar Oga Umar ba alaman wasa cikin maganar tasa. Oga Umar ne ya kalle sa cikin ƙoƙarin ɓoye baƙin cikin da ke cinsa. "Ina fatan asusun ajiyarka ya yi nauyi sosai ko? Domin ba matan yaro ba ce, ba kuma ɗaukan talaka ba ce. Da ɗaukan talaka ce, kana tunanin har za ta kai zuwa yanzu ba tare da ta yi aure ba? Samarin da na sani masu bin yarinyar nan suna da yawa, amma saboda ta raina arzikinsu ko kallo ba su ishe ta ba. Ina nan ina saka ido ga inda ƙarshen ruwan idon nata zai tsaya. Ita Zainab ta rufa wa kanta asiri ta yi aurenta ta huta. Irin su Fatima ne tsaban saka burin auren mai kuɗi da babban mota suke zurmawa auren 'yan damfara. Sai bayan an zo ɗaukan amarya, maimakon a ga jibgegiyar motar ɗaukan amarya, sai a ga tsohuwar keke NAPEP ta faka domin ɗaukan amarya." Ya ƙarasa zancen nasa yayin da gaba ɗaya 'yan cikin ofis ɗin suka kwashe da dariyar ƙeta. "Ai mutumina ka burge ni amsar da ka ba uwar matan ofis ɗin nan. Idan ba za ta iya aikin ba, ta bar aikin gaba ɗaya mana. Akwai masu so da yawa. Yarinya sai kina bibin tsiya, kullum ita ce mai lallura, kullum ita ce abin tausayi, kamar kowa bai da damuwa sai ita. Da an taɓa ta ciwo, da an taɓa ta ta ce ciwo." Ɗaya daga cikin matan wajen ta furta cikin tsananin kishin Fatima.
Look everywhere, look in different places. So many people winning all over the world. The time has come, the moment we've been fighting for. So many women winning all over the world. So stand up, stand up for 'cause you can, and you can. Be a leader in anywhere that you go. You are the spice, you are the seasoning. You got the recipe, you can be whatever you want. Yes, you are the flavor, as beautiful as the rainbow. You got the recipe,
Zan Rayu da Ke episode 12. A ranan da zazzaɓi mai zafi Fatima ta koma gida, gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta. Tana ji a jikinta cewa matuƙar ta yi wasa ciwonta yana gab da tashi. Tun a harabar ajiye motocin da ke cikin gidan nasu ta hango wata haɗaɗɗiyar farar mota an ajiye ta a gefe guda. Daga dukkanin alama baƙi suka yi. Cikin gidan nasu ta shiga kai tsaye, bakinta ɗauke da sallama. Murya biyu ne suka amsa mata sallamar, har da muryar Momi. Tun a falon Momi ta hango wata kyakkyawar yarinya ya kimanin shekara 5 sanye cikin kayan Turawa masu matuƙar kyau. An gyara ta sosai, musamman gashin kanta da ya sha ƙananan kitso ta gaba gwanin ban sha'awa. Ƙarasa shiga ciki ta yi, idanunta suka sauka akan mutumin da bata taɓa tunanin ganin shi a nan kusa ba. Zaro ido ta yi cikin tsananin mamakin ganin nasa. "Yaya Musti," ta furta tare da hanzarin ƙara shiga cikin falon Momi. "Oyoyo Yaya Musti, sannu da zuwa," ta faɗi daidai lokacin da ta ƙarasa wajen cute baby da ta ƙure ta da kallo. "Hello cutest," Aisha ta furta tana ɗaukan yarinyar. Ɗaura ta a saman cinyar tata ta yi tare da mai da hankalinta akan Yaya Almustapha, wanda ya ƙasa ɗauke idanunsa a kanta duk da fuskar tashi ba a sake take ba. "Ina yini Yaya Musti, ya kuma ƙarin haƙurinmu?" ta faɗi cikin jimamin rashin matar tasa da ya yi wajen haihuwa ta biyu. Bayan dogon naƙuda ana shirin yi mata aiki, Allah ya ɗauki ranta da abin da ke cikin cikinta. Hakan ya sa Almustapha shiga cikin matuƙar tashin hankali na rasa matar tashi. A gaban iyayenta ta rasu domin sun dawo gida haihuwa da cikin nata ya tsufa. Rasuwar nata ya sa gaba ɗaya bai sha'awan komawa Turai. Gaba ɗaya komai ya tsaya masa cak, ba abin da ke masa daɗi. Waje ɗaya yake samun sauƙi idan ya ɗaga idanunsa ya kalli ɗiyarsa guda ɗaya rak a duniya. Damuwarsa wacce zai auro nan gaba, wacce za ta riƙe masa ɗiya da zuciyarta ɗaya ba tare da ta bari ta yi maraicin uwa ba. Hakan ya sa ya ƙi komawa Turai. A cewarsa kaɗaici da kewan matar tashi zai mishi yawa, sannan ɗiyarsu na buƙatan kulawar uwa. Tana buƙatan uwa a tare da ita a halin yanzu saboda ƙarancin shekarunta. Kallon Fatima yana furta, "Ba zan amsa gaisuwarki ba, ina fushi da ke ƙanwata." "Don Allah yaya kai haƙuri, na san na yi laifi, tuba nake, domin na ji kunyan ganinka ba tare da nama gaisuwa ba. Sanda anti ta rasu, na yi tafiya ne, sannan ina ta kiran wayarka domin maka gaisuwa baka ɗauka ba. Ka yi haƙuri don Allah, ni kaina rasuwan ta girgiza ni," Fatima ta faɗi cikin magiya. "Ba komai, komai ya wuce, an ban cika ɗaukan namba da ban sani ba ne shi ne ya sa. Ya kike, ya aiki, ya kuma jikin naki?" Ya tambaye ta cikin tsananin kulawa. "Alhamdulillahi yaya, aiki ba daɗi, jiki kuma da sauƙi domin yau da ciwon kai na yi ne a ofis," ta furta tana ƙoƙarin miƙewa domin zuwa ɗakinta ta sha magani. "Ki dai dinga kula da kanki, kada ki dinga sakaci da lafiyarki da sunan kina zuwa aiki, ki kula sosai don Allah, ba na son ganganci." Cike da kulawa yake mata magana, hakan ya sa Momi bin su da kallo. A zuciyarta tana addu'a akan Allah ya cika mata ɓoyayyen burin da take da shi akan Fatima da Almustapha. Kallon Fatima ya ƙara yi ganin yadda ta yi murmushin jin daɗi yadda ya nuna kulawarsa. "Kada ka damu yaya, zan sha magani insha Allah zan kuma ji daidai." "Kin tabbata ba sai kin ga likita ba?" "A'a yaya, insha Allah zan samu sauƙi," ta faɗi tare da wucewa ɗakinta kai tsaye, kasancewa yanzu ba su cika dogon hira ba ita da shi. Ko da ta shiga ɗakinta cikin hanzari ta ɗauko magungunanta ta sha domin ba ta wasa da su ko kaɗan. Maltina da madaran gwangwani ta haɗa ta sake sha saboda ba ta taɓa wuce kwana 2 ba ta sha ba saboda gudun ƙarancin jini a jikinta. Sai da ta kimtsa sosai sannan ta koma falo yayin da suka ci gaba da hira da Momi da Yaya Musti. Ta fannin Almustapha kuwa a wannan karan ya zo da ƙarfin shi ne domin baya jin zai iya yin saken da ya yi a da. Ganin yadda yake jin labarin yadda samari suke gwara mata kai, abin na so sami shi ran shi, yana jin ciwon ganin yadda ake surutunta, yana jin haushin yadda bata san darajar da Allah ya mata a gurinsa ba, bayan ta daɗe da kasancewa duniyarsa. Yana jin ciwo sosai ganin natsatsiyar budurwa tana faɗi tashi cikin matsalar samun mijin aure. Ta wani fannin kuma daɗi yake ji domin ya san kaf duniya ba wanda zai san ciwo da darajarta kamar sa. Duk wanda za ta aura ba za ta samu rabin kulawar da zai bata ba. A wannan karan babu gudu Babu ja da baya, zai yi duk yadda zai yi wajen ganin ya rayu da ita, tare da amincewarta of course, domin duk yadda ya kai ga santa ba zai mata dole ba, amma zai yi duk abin da zai yi wajen nuna mata soyayyar da yake mata ta gaskiya ce, ba ta da algus a cikinta.
Kamar yadda kuka sani, ina son girki. Na fara girki tun ina shekara 7. Hakika ina son dambun tsaki, musamman in ya ji gyaɗa da kuma zogale. Haka zalika, ƙwarewa ta ce ta sa na ci gwagwarmayar gasar Muna Ƙwarya. Taskira Asirin Mai Ɗaki. Sunana Anisa Lawal.
You've got the recipe.
To jama'a, mun zo ƙarshen episode 11 da episode 12 na labarin Zan Rayu da Ke. Har ila yau ni ce taku Asma Gambo, inda nake cewa a huta lafiya.